Benin, Ivory Coast da Ghana su kenan suna cin moriyar tallafin da ya kamata a ce jami'an tsaro FDS kinmu masu daban albarka sun samu ta ɓangaren ayyukan soji tsakanin wani formation da tallafi na kayan aiki. Yanzu gashi bulande wajen 38 da ake ce ma M36 da kuɗinsu ya kai wajen miliyan 20 na euro daga ɓangaren ƙasar Amerika. Abu ne wanda ya kamata a ce jami'an tsaro FDS kinmu sun unhwana da shi. Cani ya zo ya jayo mana asara. Ba formation, ba tallafi na kayan aiki, ba ran sanyaman. Yanzu gashi nan 'yan ta'adda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yau samdi ce 11 ga wata na musulunci na uku, Rabiul Awwal, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 14 ga watan tara, September, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da ɗan uwa Amerikawa yake cewa shine marasa dalili. Wai da Ivory Coast, Abidjan da Ghana sun caye moriya. Sun caye moriya wai sun bar ƙasar Nijar daga Amerika. Allah shi waddan moriyar da Ivory Coast za ta samu da ita da Ghana daga Amerika, Allah shi waddan watan moriya. Watan moriya marasa dalili, Allah ya ɗebe mata albarka. Duk abin da za a samu daga Amerika, Allah ya tsine mai albarka. Mu ba mu buƙata. Shi na sa an ka ce maka su waɗanda suke baka labarin Nijar ba su faɗa maka gaskiya marasa dalili. Nijar ki yau ba ita ce ba Nijar ki jiya da an ka baro. Ana ganiya? Nijar ki yau Nijar ce ta izza. Nijar ki yau Nijar ce mai tinƙaho da arzikin ƙasarta. Nijar ki yau Nijar ce ta masu kishin ƙasa wanda suke fatar su gina ƙasar Nijar da dukiyar ƙasar Nijar. Nijar ki yau ba Nijar ce ba irin ta jiya ta yawon talauci, yawon kankukan talauci, bara a ƙasashen Turawa da ƙasƙantar da ƙasashensu. Wagga Nijar ba ita ce ba Nijar ki jiya da kun ka baro. Saboda haka Nijar yanzu ba ta da buƙatar wata ƙasa ta ɗauko wasu bulandan motoci ta bata. Hasali ma ai wannan dan baka da hankali na. Ai daga cikin abun da Amerikawa da Turawa ke yaudarar musulmi da shi kenan. Sai mutum ya ƙero abu daga ƙasar shi, baka sa abin da ya saka mishi ba, shi ɗauko shi ce ya baka shi kyauta. Ka taho kana yawo da shi a cikin ƙasarka, duk inda kaka zagayawa suna da sirrin ƙasarka. To wannan mulki na soja sun riga sun fahimci wannan, saboda ma'abuta ilimi ne, sozawa na, ƙwararru na game da yaƙi, sun san wannan makirci. Da haka da Ivory Coast da Ghana da duk ƙasar daga so ta ci moriyar Amerika. Mu dai mun san da cin moriya ka ci moriyar ƙasarka ba wata ƙasa ba. Mutum shi baka 10 don ka bashi 100. Wannan ba moriya ce ba marasu dalili. To babu laifi. Bari mu gani shi wannan umarni da mutanen Nijar suka hau na ƙi yarda da Yahudawa da Turawa, mi Allah ya ce game da shi. Tunda dai mu musulmi ne, shugabanninmu musulmi na, to ba mu sani ba wataƙila kai musulmi na ko ba Yahude kake ko ba Ture kake, yanzu dai kai na ga zuwa ba da amsa. Amma dai ga yadda Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, ba da uzu billahi minash shaitanir rajim, suratul Baqara aya na 120. Walan tarda ankal Yahuda walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Duk wanda kaga Yahudawa da Nasaru sun ɗaga hannun shi sun ce wane na, to ya zama nasu, ya zama bature kawai, kai na Turai kenan. Baƙar hwata da baturiyar zuciya. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allahn da ya halicce ni, ya halicce ka maras dalili, ya halicci Turawa da Yahudawa, ya ce lan har abada nafiya. Har abada Bature ko ba Yahude ba zai taɓa yarda da kai hatta tattabi'a millatahum, sai ka bi hayyarsu.
Sai ka koma son abin da suka so. Sai ka koma buƙata a yaudari talakawa, a ci amanar talakawa, a kashe talakawa, a sace dukiyar talakawa. In dai baka yarda da wannan ba, to ba su yarda da kai. Saboda haka kaga ba su ba shugabanninmu. Ba su ba shugabanninmu. Saboda shugabanninmu na Allah na, shugabanninmu na musulmi ne, shugabanninmu na talakawa na. Da haka dole in dai tahiya za ta yi kyau tsakanin musulmi da bature ko da musulmi da bayahude, to dole sai an raba hayya. Kai ka kammata ka hayya, su su kammata su hayya. To sa'an nan za ka taimakon talakawanka kuma ka taimaki ƙasarka. Sai Allah maɗaukakin sarki yana cewa kuma a cikin Alƙur'ani, ainihin wato aya ta gaba yake cewa: ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in dai imanin nan naku na gaskiya ne, matsayinku musulmi, la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya. Kar ku taɓa riƙon ba yahude ko ba nasare masoyi. Kar ka riƙe shi. Ba'aduhum awliya'u ba'd. Allah ce shashen su masoyan shashi na. Da haka kake ganin ana kishin Falastinawa, Faransa ba ta magana. Ana kishin Falastinawa, Amerika ba ta magana. Ana kishin Falastinawa, Germany ba ta magana. Babu wata ƙasa ta Yahuda ko Nasaru wadda ke magana, sai dai waɗanda an musulmi. Saboda ba'aduhum awliya'u ba'd. Allah na da kanshi baka labari, ya ce shashen su masoya na ga sashi. Sai Allah ya ce mi, wa man yatawallahum minkum fa innahum minhum. Duk wanda ya jibince ku, duk wanda ya jibince su daga cikin ku, fa innahum minhum, shi nasu na. Saboda haka yanzu kai maras dalili, dama kai nasu kake. Dama yanzu kai bature kake, kai ba yahudi kake. Domin Allah ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya ce shi yau duniya Turawa za shi talla, yau duniya Yahudawa za shi talla, ya nuna izzarsu, ya nuna buwayarsu, ya nuna suna sun kahi kowa, to fa innahu minhum, nasu na insha Allah. Kaga ni ba ni da nace nasu kake ba, Allah na ce nasu kake. Dan kai na kullum ga cewa Hajiya Babba ya an saba mata, umarni na taka badawa ba ta kaza, ya mance da akwai Allahn Hajiya Babba, shine Allah. Maras dalili ya mance da akwai Allahn Hajiya Babba, shine Allah. Da ya mance da haka nan. Saboda rashin imani shi tunani ne kullum Hajiya Babba ita ɗaya ce za ta iya karya inda babu gaba. Mu ko muna da wanda ke karya inda babu gaba, shi na Allah. Ya kame ka, ya mututtuke ka, ya halaka ka, ya sabkan maka da azaba, ya sabkan maka da bala'i, ya sabkan maka da uquba, kuma wala ya khafu uqbaha. Baya jin tsoron wanda zai zakuwa ya ce dan me an kai haka. Allah kawai. Baya jin tsoron wanda zai to ya ce dan me an kai masu wani haka, ko ƙasa kaza dan me an kai mata haka. Wala ya khafu uqbaha. Da aka shiga aikin ka marasa dalili. Mutanen Nijar suna da hankali, suna da basira, musulmi na, kuma sun san aikin da suke yi. Nijar ki yau Nijar ce ta izza, Nijar ki yau Nijar ce ba ta talauci ba, Nijar ki yau Nijar ce wadda ba ta bara ba, wadda ake yawo ana kan tallar ƙasar Nijar a ƙasashen duniya, ana amso kuɗi, ana zakkuwa ana kasa bisa ga tebur, ana rarrabawa, kai ma ana baka naka kaso. Wannan ba Nijar ce ba. Nijar ki yanzu ba ita ce ba ta baya. Da haka su zan baka labarukan gaskiya. Da haka Nijar ba su da buƙatar komi daga Amerikawa ko Faransawa. Abinda Allah ya ba su, fama atani Allahu khairun mimma atahum. Abinda Allah ya ba mu yahi alkhairi bisa ga abinda Allah ya ba su. Allah ya sanya mu, mu musulmi ne, muna da imani, kuma mun yarda da Allah, mun yarda babu wanda ya isa yayi in ba Allah ba. Saboda haka abinda Allah ya ba mu yahi abinda Allah ya ba su. Kai ne an mahaukaci. To Allah ka tsare mana shugabanninmu, Allah ka kiyaye mana shugabanninmu, Allah ka tsare ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare mu shi. Mutanen Nijar na baya gare sa 100 bisa 100, sun goyi bayansa, sun yarda da ayyukan da yake yi na ceton ƙasar Nijar ne, sun yarda da cewa ya zo ne dai ya ceci ƙasar Nijar.
Ayyukansa sun bayyanar da haka, da shi da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP da dukkan waɗanda suke kama masa a cikin wannan tafiya. Allah ka tsare mu su, Allah ka kiyaye mu su, Allah ka karfafe su, Allah ka kare su da sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai, azzalumai, 'yan siyasa da karnan farautar su irin su marasa dalili da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo na TikTok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.